Awara, gala, ƙwai da ƙwai, whatever you call it. Idan dai zance muke na amfani a jikin ɗan adam, to ya fi naman kaza. To ya fi naman kaza. Na san 'yan uwana yaran Malam Shehu za mu yi marhaba da wancan maganan da na yi. Well, to be honest, that was a bit of an exaggeration, amma dai zancen baya da nisa da gaskiya. A gaskiya ita awara tana ɗauke da nutritional values masu yawa wanda zai yi wahala mutum ya iya ƙididdige su a zama ɗaya. Sai dai ga waɗansu guda biyar daga cikin abubuwan da daga yau za su canja yadda kake kallon awara har abada. Sannan ke kulantana, ki ji tsoron Allah, kar ki ƙara tsadan awaranki bayan kallon bidiyon nan. Na ɗaya, awara is a very rich source of plant-based protein, wato protein wanda ake samu daga 'ya'yan itace. Hakan yana nufin duk wani amino acid da ake buƙata domin a yi building protein ɗin da zai yi building ma mutum muscle, ana samun shi a awara. Wannan ya sa awara take a very very good choice for mutane waɗanda suke neman su ɗan ƙara ƙiba ba tare da sun tara kitse ba, saboda another advantage na shi protein ɗin da ake samu wurin 'ya'yan itace, shi baya ɗauke da cholesterol. So kun ga it's a very healthy protein, sa'annan kuma yana taimakawa wurin gina garkuwan jiki. Na biyu kuma, awara yana da a very low glycemic index, wato baya ɗauke da carbohydrate sosai kamar sauran nau'o'in abinci wanda suke janyo hauhawan blood sugar idan mutum ya ci. Wannan ya sanya awara yake abinci mai kyau ga mutane wanda suke da sugar ko kuma pre-diabetics ko kuma waɗanda generally kawai suna so su yi controlling level of sugar intake nasu na yau da kullum. Na uku kuma, awara ko kaɗan baya cikin nau'o'in abincin da suke janyo matsala ga zuciya. Wannan kuma ya samo nasaba ne daga cewa baya ɗauke da cholesterol mai yawa. Hakan yana nufin kenan baya ƙara hawan jini, sa'annan baya toshe magudanan jinin da suke kai ma zuciya jini, sa'annan a ƙarshe kuma yana kare zuciya daga cututtuka masu yawa. Na huɗu kuma, yana ɗauke da sinadaran iron da kuma calcium, ta haka kuma yake ƙarfafa ƙashi da haƙora, yake rage kasala da kuma yawan gajiya.
Na biyar kuma, yana ɗauke da waɗansu sinadarai wanda ake kira
Sannan kuma yake taimakawa wurin ƙara ma mutum phytoestrogens da kuma antioxidants. Ta hakan kuma yake hana wato fatun cells daga lalacewa, sa'annan kuma yake regulating abubuwa kamar hormonal imbalance da sauransu. In a nutshell, awara ba wai ƙwalama ne kawai ko abinci ne kaɗai ba, rather it's a nutrition in a cube. Problem ɗin ɗaya ne kawai. Lado ya fi son sai an cika maiƙo, sai an cika yaji, sa'annan daga baya ya dawo yana tambaya me yasa ulcer sa baya warkewa. As usual, wanda suke tambayan paid private consultation za su iya ɗaukar number na na WhatsApp a profile nawa. Sa'annan tambayan na yau shine, awara ta nawa za ka iya canyewa ko kuma za ki iya cinyewa a zama ɗaya?